Abinda zai ƙara tunasar da mu. To, ya rage ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة الأمين سيد الأولين والآخرين وقائد وحق قدر داره. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا شيخ أبو بكر مداتي، أنا شيء شيء mai jama'a da kuma babban malaminmu. Ina ɗan jin kasala caji, amma saƙon da ya kama waɗannan mutane su ji a kunnensu shi: humul akhirin kazalika naf'al mujrimin yawma izin lil mukazzibin. Abubakar Madatai ya zo ya nuna musu salo hanyoyin da ba su sani ba, iya ba, ya cika baki da kumfan baki da yake nuna hanyar, yake bin hanyar. Wannan abin da Al'alusi yake cikin ya tahayyi kadari fi malawati yahima sadan wa lam yatawarrad. Hanyar wanda masana hanyar ne kuma masana ilimin ne. Gina ka halin mashhadin wa fil hadasati amran. Zai ba ku mamaki ainihi abin da yake jawo zukatanmu da hankulanmu zuwa kan ba da kariya da kuma ba da kariya da irin usulu shine wa durma az-zamani haisu dara. Amma alal hakika ba haka aka tarbiyyance mu ba. Kowane shayi a cikin nan idan aka bashi abin magana, in yana zuba maka ilimi, sai ka mance da hanyar gida. Amma dalili da ya jawo kan hanyar muka samu wanda ya biyo ta hanyar kuma yana son ya yi gaba da gaba da mu, to muna da irin su Shehu Abul Fatihi. Yanzu dan Allah, akwai wani zindikin dan iska fajiri da da ji tsoronsa? Babu. Gode Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan tafarki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Central Bank, kun san shi? Zaɓin na ciya, zaɓin nan da ta iya kwaɗayi, zabiyan da ta iya leƙa 'yan mata har a Saudiya. Mamaki, abin mamaki, kai baka san wannan layin ba, karka yadda ka shigo wannan layi. Idan ka shigo za ka mace a rasa gawanka da za a same ka. Tabiya da akwai mazaje da ka zo kana ce ga Jawahirul Ma'ani, kun ɗaga Jawahirul Ma'ani, wallahi za ku fito ku karanta Jawahirul Ma'ani, tsine ma wanda bai karanta ba. Ya fito ya karanta. Ai bashi muke bin ku, bayan muna bin ku mun sake bin ku, mun ƙara ƙara muku wani jihunku, har yanzu ba ku biya ko ɗaya ba. Kuma mutum ɗaya muke da shi wanda in ya fuskance ku, Shehu Abul Fati ɗaya ya fuskance ku, wallahi tun daga farko har ƙarshe za su faɗi sar, tun daga kan Ibnu Abdul Wahhab har Ibnu Taymiyya, sar'aka annahum a ajazi naklin khawi.
Fa hal tara lahum min baqi? Saboda haka da akwai mazaje. Hakika babu wani babban malami, kitatimin malamin da yake soro yake zuba ilimi da kuka kai ya fito ya tanka muku. Wallahi babu. Mu ma muna yin sa ne sabila da a zalunce ka, ka ce kaya haƙuri, a ƙara zalunta ka, ka ce kaya haƙuri, to wannan ba imani ba ne, wauta ne, jahilci ne. Duk wanda ya zalunce ka na farko, ka nuna masa ka gane shi. In ya sake dawowa, ka ce masa kar ya dawo. Idan ya dawo, zan ara harshen Sheikh Abul Fatihi, ka masa kutufo, ka masa kutufo, sai ya gane kana ganin sa. Da kace za ku karanta Jawahirul Ma'ani, bismillah, ku karanta Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani. Mu ma muna da abubuwan da za mu karanta, amma muna shaida muku da cewa ga tahaddin da Sheikh Madatai kila ya ba ku tahaddi ne ku fa'i ba. Ina ba da tahaddin ku karanta wasalin ya fita daidai kafin a bibiyi hanyoyi da lunguna da sako na rumuzu da isha da wato ahwalu na sufaye wanda Ibn Taymiyyah ya hazzara ku wannan layin dan ba za ku gane ba. Bari karanta muku wani abun da na 7 fi na 90 ya ce, fa inna a'malal qulubi allati fiha maqamin rasul wa fiha ma ahab wa lam yufriduhu fa huwa min al-iman al-muhabbi la bud alayhi fal la budda lil fa huwa min abrar أبو اليقين. الثاني كان من المقربين السابقين وذلك له بل عن آله ومثل خشية الله وحده دون خشية المخلوقين، ورجاء الله وحده دون رجاء المخلوقين، والتوكل على الله وحده دون المخلوقين، والإنابة إليه مع خشيته، كما قال الله تعالى: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ومثل الحب في الله والبغض في الله والموالاة لله والمعاداة. Wannan Ibnu Taymiyya yake faɗa dangane da ahwal na sufaye da abubuwan da sufaye suke darbukansu da tafiyansu da jama'ansu, yadda suke ɗaura mutane. Yake ce waɗannan da waɗannan ahwal da waɗannan mukashafat da sufaye suke da shi, duk wannan yana ɗardanta da Allah Ubangiji ya sunnanta. Kuma Ibnu Taymiyya ya gargaɗe ku a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 75, yake ce lafzu sufiya taktalifu fi ma bainahu, lafazin sufaye a tsakaninsu yake, wanda bai zauna da su ba, bai ɗanɗana abin da suka ɗanɗana ba, bai kama abin da suka kama ba, ba zai gane komai ba. Raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir, zai dawo ya tabe, yayi asara, bai gane komai ba. Ibnul Qayyim a cikin Madarijus Salikin ne yake cewa maganganun sufaye a cikin su da akwai wanda take rikitarwa, take saka mutum ya shiga cikin rudani, mutum ya ga abin garib ne a gurinsa a addini. Yace amma magana ne imma dikin waliyi, imma kuma na wanda ya ɗauko abun ba ta yadda abun yake ba. Ma'ana wanda ya shiga gidan ba ta kofanta ba, ya shiga ta windo, to zai iya zama diki ne yake irin waɗannan maganganun, kuma ya dawwama cikin halin irin maganganun da yake, wanda maganganun a zahirin su kusa iyaka ne na Allah Ubangiji da kuma maganganun da ba su kan haddi na shari'a. Amma ba maganganu ne na tatattun waliyai, ahalul mukashi, wanda suke wato matsuguni a gurin Allah subhanahu wata'ala a alamul malakut. Masana hanya irin su Ibn Taymiyyah Masana hanya irin su Ibn al-Qayyim. Duk da ga Sheikh shehi mai jama'a ya ce muna ma jayayya tsakanin namu ne ko naku ne, amma mu babu abin da dami da shi, ku riƙe kayan. Sabila da wafina rijalun sadiquna wa indana. To Shehu ya ce duk wani namijin da ake nema a duniya, idan ka zo cikin gidan Shehu Tijjani za ka samu. Duk wani namijin da ake nema a duniya, idan ka zo muridan Shehu Ibrahim da ka samu. Sabila da haka ku je ku riƙe kayan ku. Mukan buga muku hujja da shine sabila da mu muku ilzami, dan shine annabin ku, shine kiddisin ku, wanda idan an zo maganansa to ko maganan Allah ba ku rintsa mata kamar yadda kuke rintsa maganan Ibn Taymiyyah. To ana buga muku hujja da shine domin a nuna muku wato a gidanku kun jahilci abin da yake cikin gidanku, ku san abin da ke cikin gidanku ba. Saboda da haka a Dr. Central Bank haka shine, dan Allah gobe ka fito ka karanta Jawahirul Ma'ani, gobe ka fito ka karanta Jawahirul Ma'ani, in ba ka ji kunya. Abubuwan cikin Jawahirul Ma'ani da Kashiful Ilbas, waɗannan tunin masana sun bi ta kansu, sun nuna muku hanyar da za ku bi ku gane, amma ku taɓa ganewa ba har abada, ba ku ba har abada. Saƙona na biyu zuwa ga karan bana, wanda bai ma kai karan bana ba, ɓeran bana, wanda idan aka ce ɓeran bana yana nan, ina ganin irin su Sheikh Abul Fati suka yi numfashi, to wannan numfashin kawai ta isa ta karsa ta kashe su har lahira, ta isa ta kashe su har lahira. Wanda ya cewa sun iya muktasa, gashi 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 gashi. To bari in baka wani labari, ka tafi kunnen ka kaji. Mazajen da suka kai wanda suka iya muktasar din a zamanin Shehu, lokacin ana rigiman Kabdu da Sablu, akwai manya-manyan mazajen da suka nuna adawa da faidan Shehu, malamai ne, suka yi adawa da Kabadu na iyaka, kuma takakkun malamai ne masana. Aka ce aka yi mitin, aka kira malaman Najeriya a Arewa House a Kaduna, ya ce su zo a zauna a tattauna domin a samu mafita a kan ishi. Me ya faru? Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman, sunansa Barahimahullah, sabila da kaza kaza a shafi na kaza a guri kaza, aka ce Shehu Tijjani Usman sai ya mike, sai ya ce, "Habawa ne, karka ba mu kunya. Muktasar din ne da ka ɗauko takarda kana jotawa kana ce an faɗa a guri kaza a shafi kaza. Faɗa mana layin mu karanta maka tun daga bango har bango, a ƙirjin mu take. Faɗi layin farko mu karanta maka tun daga bango har bango." Sun san hanyoyin daki-daki. Aka nan ne ɗaya daga cikin shehunan Tijjaniya da ya tashi ya kawo zirin gwanan jerin hadisai sama da guda 100 tare da isnadi da kuma ingantaccen yadda matanin yake a ajiye, sai da aka da shi aka ce zauna. To ka sani almajiran waɗannan shehunan ne kake magana da su. Don haka muktasar ba ma 'yan Tijjaniya ba, dan na da Allah bai iya ta ba, wallahi bai kai Aqrabul Masaliki ba zai iya karanta, kai Misbahu Saliki ba zai iya karanta ba, kai muqaddim ma karantawa. Jahilin banza dole. Da san girma tacaccen ɗan iska a duniya, ko da da a san ana kai mai ba a ambace la'anatullahi alaihi. Amma idan banda kai tacaccen tsinanne ne, muktasar zaka ɗauko ka nuna wa 'yan Tijjaniya? Ka je Zaria ka bigi waɗannan soran da cikin Zaria, sai ka samu soro-soro sama da guda 100 wanda za ka sami yaro ɗan shekara 18 yana karanta muktasar a kansa, da ka yake karanta ta. A ina ma 'yan Izala suka san muktasar? A ina suka san muktasar? Ina mazajen ku suke? Waye iya a mazajen ku? Babu. A Zaria za ka je ka samu gidan Shek Yahuza Zaria, ka je ka tambaya ka ji Shek na iya Zaria, ka je ka dawo nan Kano. Shekara 50 da ya shige, an san wani abu suna ne? An san wani abu suna Ƙungiya da kake ce ƙungiyanka ne take kara sunna, take karantar da sunna, to sunnan Annabi bai bayyana ba kenan sai bayan shekara 50. Ba a san sunna ba gaba ɗaya sai bayan shekara 50. Dan ba a san ƙungiyanka ba kafin shekara 50, kafin shekara 40 ba a santa ba. Idan ma an santa, to ku da kuka fito daga baya kun kafirta al'umman farko, kun la'ance su. Dama kuma haka manzon Allah ya siffanta ku a cikin hadisin da Maulana Sheikh Madate ya karanta, suna kafirta junansu. Wannan al'umman ta zo ta la'anci na farko, na baya su la'anci na gaba, sabila da abin da ba ku sani ba cikin Izala, wanda kuma shi dai ta rusa su har abada. Bari in faɗa muku wannan abu, kuma su ma idan sun ji sun sani sarai. Abin da zai yi ta rusa su har abada shine su sun gini ƙungiyansu ne akan ƙanana idan sun taso su rushe manya domin su girma. Akan haka suka gini ƙungiyansu. Idan ka zo da ka duba wane ne malamin ka mashahuri, zakakuri, fitacce, to idan ka zo sai ka ƙaryata shi, ka kafirta shi, ka zindikantar da shi, ka ce masa shi ma mubtadi'i ne. Kamar yadda gashi nan za ni fi ma bainahum, suna jayayya, suna kai ruwa rana. Nan suna ce su ne akan gaskiya, waɗannan suna ce su ne gwanaye, waɗannan suna ce su ne da gaskiya, waɗannan suna ce wane ne ba su da gaskiya. Ya ishe mu ishara. Saboda haka mulakhasul qawli shine babu wani ɗa da ya isa ya gwada ma ɗariƙan Tijjaniya, na ma takaita kan sufaye ba, sabila da su a bukulunsu da bakin cikinsu da haucin da yake cikin zuciyansu, wani lokacin sukan yabi sauran ɗariƙun sufaye sai su zagi Tijjaniya, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum annahu alhaq. Hasada da yake zuciyansu sai ya zamanto suna ƙaryata Tijjaniya, suna zaginta, sannan kuma a gefe guda suna yaban sauran ɗariƙun sufaye, sai su ce ai irin sufayen da Ibnu Taymiyya yake magana a kansu waɗannan ai ba ne. Taymiyya ma tacaccen kafiri ne a wannan layi, dan yana da irin tasu. Yanzu ya ishe mu ishara yadda za ku gane waɗannan mutane Yahudu ne, maƙaryata ne na gaskiya, wanda idan za a kawo maƙaryata ranar kiyama layin farko, wallahi tallahi salafiya su ne maƙaryatan farko. Suna girmama gawa, su yi ta riƙe makara, suna kaza, suna kaza. Yaya kuka ga da wani bardan su ya mutu yadda suke kokuwa da gawansa? Ranan kuma zikiri a bayyane ya zama sunna, la ilaha illallah. Ne lokacin da ya ga halaka a cikin ruwa, ta Fir'auna ne lokacin da ya ga halaka a cikin ruwa, ba za ta yi amfani ba. A lokacin ne suka san la'ila, ana kokowa da gawa, ana shafa gawa, ana kaza, sabila da tsaban annukumu da makirci sai suka ce sufaye ne suka shigo cikinsu, suka je gaban gawan suke wannan abu. Yaya za a yi sufi ya sami isa zuciyar wannan gawan? Ga kuduban ƙungiya suna gefe, ga akawunta yana gefe. Bayan an binne ta kuma aka tsaya aka yi addu'a. Yanzu haka ana zaman makoki, yanzu haka ana zaman makoki. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abinda yake kan harshen su daban, abinda yake cikin zuciyarsu daban. To abu ɗaya za ku gane. Yanzu Shek Uwaisu, la ilaha illallah, Shek Abdullahi Uwaisu, Shek Abdullahi Uwaisu na nan Kano. Yanzu dan Allah dan Annabi, ku kuna da bakin magana? Wai su sun ɗauka iyawa shine a fito a yi zage-zage, a yi cin mutunci.
Ubangiji ya kiyaye mu. A mu san cewa waɗannan mutane, wato kun san an ce idan aka yi magafiya hayaƙi ta rasa yadda za ta yi, sai ta fito ta rungumi mutuwa kawai. To wallahi, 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 in kuka buɗe wannan ƙofa, in kuka buɗe wannan ƙofa, wallahi sai kun ga bala'in da tunda aka haifi Wahabiya ba ta taɓa gani ba har abada. Don wannan kariyan guguwa ce ta bai da Shehu Ibrahim, kuma guguwar Shehu Ibrahim babu abin da ba ta bajewa, babu abin da ba ta bajewa. Wa marratan ukra, wa marratan ukra tarawna ajaban. To Allah Ubangiji ya kara mana Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane kuma da suke waɗannan abubuwa na ƙarerai da zalunci, in masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah Ubangiji ya kunyata su, ya tona asirinsu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai mazaje a gaba, ga Sheikh Abul Fati nan. Allah Ubangiji ya kara masa manzon Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.